Wannan yana da kyau ka fara ba da sunanka da kuma dalilin da ya sa ka fara wannan sana'a ta aikin gona.
Sunana Ausuk Islaman Atayib, donc ni ne shugaban wanga gidan gona da ake ce ma Ferme Savoir Agroécologique. To, abin da ya sa ma na shiga cikin wanga aiki, kama abubuwa suna daban-daban ne suka zo mani. Donc na farko zan ce wanga environnement da ake cewa muhallin mu wanga da ake nan ga cewa. Donc karatu ya je ya duba, ya je ya gwada cewa ke aikin ga wanga na gona da ake yi Niger, musamman na da wajen ƙasashen waje, donc suna aiki da wani produit wanda ake ce ma chimique, wanda ke cuta ma muhallinmu, yana cuta ma donc jikinmu da muhallinmu. Donc wannan ya ce mini to, au lieu de in zo in yi wanga gona kamar yadda kowa ke yi, ba dai na sai in hiddo wata sabuwar tahiya wadda zai sa ya jayo hankalin mutane saman kan wannan kayan gona da ake kawo mana na zamani, donc wanda suke jayo mana cututtuka na muhallinmu. Abu na biyu kuma shine Niger, in an duba an gani, muna cikin me yanda ake ce ma insécurité alimentaire, kamar rishin cikakken abinci, sai sa justement rishin cikakken abinci. Donc me yake suna, karatu wanda aka yi da binciken da aka yi, bincikokin da aka yi kwanakin, an je an duba an ce akwai rashin cikakken abinci cikin ƙasa. Donc kuma banda wannan, ga aikin wanda ake yi na gonar da ake yi wanda ana utilisant wani produit, takin zamani da sauransu, wanda suke cuta muhallinmu. Donc su ne dai waɗanda dai suka sa mu cikin wanga aiki wanda ake ce ma Ferme Savoir Agroécologique.
To kamar yanzu idan kun hidda, ina kuke kai su ku sayar? Kwa da masu saye ko ku ne ke zuwa kuwa tallata ga masu saye, ko ya kuke kuna hidda su idan sun kayayyakin nan?
To, waɗanga kayayyakin duka idan mun noma, muna da wani marché hebdomadaire, wata kasuwa ce ke gare mu wadda a cikin ranar Lahadi, ko cikin ranar Lahadi cikin sati guda hakan ga a ɗauki rana guda mun yi ƴar ƙaramar kasuwa wadda za mu jayo kasuwa ita dama don saboda mu jayo hankalin mutanen ƙasanmu, mu jayo hankalinsu game da cin abincin ƙasa. Sannan mu jayo hankalinsu, mu gwada musu cewa kai abin da suke nan ga nema ƙasashen wajen nan, nan fa Niger muna iya yin ta. Akwai kuma waɗanda suka ɗauki me yake da suna anniya, niyyar da kuma da me yake da suna gurin wannan abubuwan da ake nema cikin ƙasashen waje su yi shi, su noma shi nan ƙasa, saboda 'yan ƙasan Niger ma su samu su ci da shi ba tare da sun tafi wata ƙasa sun nemo produit ɗinsu ba.
Kamar wani irin taimako ne gwamnati ke ba ku a cikin wannan tahiyar taku?
To, gwamnati tana da taimako diya wanda take mana, musamman cikin harkar wani formation wanga wayar da kanun mutane. Donc amma dai duk da haka nan akwai abubuwa diya wanda muke so gwamnati ta taimaka mana. Donc musamman cikin harkar ta sa 'yan ƙasa, ta jayo hankalin 'yan ƙasa saboda kar su riƙa sayan produit, kaya kamar da ƙasashen waje. Su tuna na farko abin da ɗan ƙasa ya kamata ya tuna da eske abin da nake nema, abin da nake so in cin nan, in akwai shi nan, in akwai mai yin shi nan wajen, in sai wajen shi. Saboda noma tana sa ƙasa ta je gaba. Noma wannan in dai manomi na ƙasa aka ci abincin da yake nomawa, don shi ne zai sa shi manomi ya ƙaru, kuma mutanen cikin ƙasan ma su ma su ƙaru.
Yanzu kama wani kira gare ku ga matasa da ke so su yi wani aiki da kuma goyon bayan za ku da ke so su yi wani aiki da kuma goyon bayan za ku nema a wurin gwamnati da wasu mutane da al'umma baki ɗaya ko ƙungiyoyi domin su tallafa muku a cikin wannan sana'a?
To gaskiya dai, ciran da muke yi na farko ga matasa ne. Na farko ciran da muke yi, mu jayo hankalinsu saman kan gonan mu wagga ta Nijar. Gona ce wadda ba a nan ga aiki, ba a nan ga gonakinmu, ƙasanmu ba mu nan ga aiki da ita ƙwarai. Muna nan ga sakin gona, muna zuwa cikin birurruka, mun bar aikin gona. Mun bar ma gonakan ma an sakan ma manomi su, manomin su ma ba a ba su taimakon da ya kamata a yi musu na gwargwado domin su samu su ma su ci gaba cikin wannan abu. Don kiran da nake yi shine duk wanda ke da ƙasa, duk wanda ke da ƙarfi yin wannan noma, ya sa kanshi ciki, saboda shi ne zai sa ƙasar Nijar ta je gaba. Duk al'umma ta Nijar Ta ci abincin ƙasa ba tare da ta tayi ta ci abincin ƙasa ta wata ƙasa. Saboda wannan ne zai sa nomanmu ta je gaba. Wannan ne zai sa manomi ya ƙara noma da kyau, ya noma fiye da wanda ya saba noma, ya samu ci gaba ciki. Shi ne kuma zai sa ƙasar Nijar ta samu, matasan Nijar su samu aiki. Don wagga noma tamu, il faut que shugabanninmu su raya ta, saboda tana nan kamar tana nan ga mutuwa ne. Voilà.
To mun gode a tare da ka ba mu dama muka da kai.
Na gode sosai. Na gode.